Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.
Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci, barkanku da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Taskar Ajali, littafi na bakwai, wanda ne Shuraihu Usman ke karanto muku a nan tashar Hausa Novels TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa da za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi. Za mu ci gaba a inda muka tsaya. Ko da Suzaina ta ga jini a kan leɓenta, sai ta dako sufa daga inda take tsaye ta falle ƙafafun Sarila. Sarila ta yi sama ta yi juyi tamkar an murza, ta yi katantanwa kafin ta faɗo ƙasa. Tuni Suzaina ta rage ƙirjinta da ƙarfin gaske saboda ƙarfin dukan, sai da ta yi sama ta fice daga cikin filin gasan gaba ɗaya. Bayan ta je ya gwari da katangar gini, amma sai aka ga ta duro ƙasa bisa ƙafafunta, amma sai da ta furzar da gudan jini daga bakinta kuma ta sosa ƙirjinta saboda tsananin zugi daga inda ta ji. Take ita ma ta dako sufa daga inda take tana mai zara takobinta kafin ta turo kansu Zainab. Tuni ita ma ta zara addarta guda ta tare ta, sun rugunsume da azababben yaƙi. Take ita ma Sarila ta dako sufa daga inda take tana mai zara takobinta kafin ta turo kansu Zainab. Tuni ita ma ta zara addarta guda ta tare ta, sun rugunsume da azababben yaƙi. Ho ho, idan gwani da gwani suka haɗe, idan gwani da gwani suka haɗe kuma jarumtaka ta da sadaukantaka ta yi karo da takwararta, dole ne gumurzu ya zama na tashin hankali ga ɗan kallo. Ana fara wannan gumurzu ne hankalin 'yan kallo ɗugunzuma, domin take jama'a suka fara guduwa suna bari inda suke zaune a kewayen filin gasar, saboda barazanar makaman jaruman biyu a kan kujerunsu suna ragargajewa. Saboda tsalle-tsallensu suna dira a ko'ina tamkar ƙwari ko tsuntsaye. Duk abin da suka sara ko suka soka a filin gasar take yake rabewa biyu ko kuma ya huje. Hatta sarki da jarumi da Rusu sai da hankalinsu ya ɗugunzuma bisa ganin wannan mugun artabu da ake yi tsakanin Gimbiya Suzaina da Sarila. Kafin cikar 'yan daƙiƙu duk 'yan kallo da ke gaba ɗaya a filin gasar sun tarwatse sun koma can baya. Babu shiri mutane suka dinga kama katanga suna hayewa don su tsira, kuma saboda nacin son ganin yadda ƙarshen gumurzun zai kasance, sai da jaruman biyu suka shafe kusan sa'a guda suna ta fafatawa ba tare da ɗayansu ya sami nasarar ko da lakutar jikin ɗaya ba. Alamar cewa iya yaƙinsu ya zo ɗaya gami da zafin namansu, bisa dole kowannensu ya ja da baya suka yi cirko-cirko suna haƙi saboda tsananin gajiya. A lokacin da fadar ta yi tsit tamkar mutuwa ta gifta, kuma a lokacin ne ƙurar da jaruman biyu suka tayar ya fara lafawa. Sai a daidai wannan lokaci ne jaruma Yazirina ta dawo cikin hayyacinta bayan likitoci sun jima a kanta suna ƙoƙarin ceto rayuwarta. A firgice ta miƙe zaune zumbur ta ɓangare likitocin da ke zagaye da ita, ta rugo da gudu zuwa cikin 'yan kallo. Ko da ta iso ta ga Sarila da Suzaina a tsaye suna kallon kallo kawai, kuma kowannensu akwai busasshen jini a kan fuskarsa, sai ta cika da tsananin mamaki, domin a zatonta yadda Suzaina ta yi mata dukan farat ɗaya haka ita ma Sarila za a yi mata. Yazirina ta dubi jarumi da Rusu ce, "Tabbas Sarila ta cika jaruma, amma ya kake ganin yadda ƙarshen wannan gumurzu zai kasance?" Kafin da Rusu ya buɗi baki ya ba wa Yazirina amsa, sai kawai ya ga Suzaina da Sarila sun zubar da makaman hannunsu sun dunƙule hannayensu. Ko da ganin haka sai da Rusu ya gyaɗa kai ya dubi Yazirina ya ce, "Ai 'yar uwarki ta tafka babban kuskure da ta yadda makamanta. Ai 'yar uwarki ta tafka babban kuskure da ta yadda makamanta, domin yanzu ne za ta gane bambancinta da Suzaina." Kafin da Rusu ya gama rufe bakinsa tuni Sarila da Suzaina sun rugo zuwa kan juna sun rugunsume da azababben yaƙi, suka wanzu suna kai wa junansu naushi da bugu da hannu da ƙafa. Ai kuwa ana fara wannan gumurzu a karo na biyu sai Sarila ta raina kanta, saboda Suzaina ta fita zafin nama da ƙarfin damtse. Kafin Sarila ta naushi Suzaina sau ɗaya, tuni Suzaina ta jera mata naushi uku, kuma ƙarfin naushin nata ya ninka na Sarila sau uku. Duk sa'ad da Sarila ta kare naushin Suzaina da hannayenta, sai ta ji hannayen nata na yin mugun zugi da raɗaɗi tamkar za su kakkarye. Nan da nan Suzaina ta ƙuntata Sarila, ya zama cewa ba ta iya mai da martani sai ƙoƙarin kare hari. Ko da aka sake ɗan jimawa kaɗan sai kare harin ma ya gagara. Nan fa Sarila ta fara shiga cikin mugun hali, domin tuni Suzaina ta fara jera mata lugudan naushi, sai gani aka yi tana furzar da jini daga cikin bakinta tana yin tangaɗi da layi tamkar wacce ta sha giya ta bugu. Ana cikin haka ne Suzaina ta shammaci Sarila ta yi mata wani wawan dundu a gadon baya. Take Sarila ta sunkuya ƙasa ta yi ruku'u a lokacin da ta ji wani irin mugun jiri ya kama ta.
Kuma idanunta suka kama lumshewa tana gani dishi-dishi. Har Suzaina ta yunƙura za ta gabza Sarila naushi a fuskarta da ƙafarta, sai ta haɗa idanu da Jarumi da Rusi, take mata inkiyar kada ta buge ta. Kawai sai Suzaina ta fasa dukan nata, ta sa ɗan yatsanta guda ta ture ta. Take Sarila ta tuntsire da baya ta baje a ƙasa ta kasa koda miƙewa tsaye. Ko da ganin abin da ya faru sai jama'a suka ruɗe da shewa ana tafi, aka ci gaba da yi wa Gimbiya Suzaina jinjina. Hatta sarki sai da ya miƙe tsaye tare da matarsa suka rinƙa yi wa Suzaina tafi gami da jinjina. A daidai wannan lokaci ne alƙalin gasa ya shigo cikin filin gasar. Da sauri ya dubi Suzaina ya ce, "Shin za ki iya wasanki na ƙarshe ne yanzu ko kuwa sai gobe ko kuma anjima?" Kafin Suzaina ta buɗe baki ta ba da amsa, sai Jarumi da Rusi ya yi wuf ya ce, "Sai gobe da safe zan fafata da ita." Yana gama faɗin hakan sai jama'a suka kaure da shewa. A daidai wannan lokacin Sarila ta miƙe zaune da ƙyar sa'ad da hawayen takaici ya saɓuto daga cikin idanunta. Ita kuma Zirina sai ta ruga da gudu zuwa gare ta da ta taimaka mata tashe ta tsaye ta janye da suka fice daga cikin filin gasan a tare. Lokacin da magariba ta yi, sai da Rusi da Mujahid na zaune a cikin turakarsu. Bayan da Rusi ya idar da sallar mangariba yana zaune yana lazimi, sai ga wani hadimin sarki ya shigo cikin turakar da sallama. Ya rusuna ga Jarumi da Rusi ya ce, "Ya shugabana, sarki ya ce na shaida maka cewa yana gayyatar ka zuwa dare bayan sallar isha." Ko da jin wannan batu sai da Rusi ya murmushi ya ɗaga wa hadimin hannu yana mai yi masa nuni da cewar ya amsa wannan gayyata kuma yana nan tafi. Nan take hadimin ya musu sallama ya juya ya fice daga cikin turakar. Fitarsa ke da wuya da Rusi ya hattama lazimin nasa, sannan ya yi addu'a ya shafa ya juyo ya fuskanci Mujahid. Kawai sai ga Mujahid ya ɗaga kansa sama yana kallon rufin ɗakin, alamun cewa ya faɗa cikin kogin tunani mai zurfi. Ko da ganin haka sai da Rusi ya dafa kafaɗarsa. Take Mujahid ya yi firgigit kamar wanda ya farka daga bacci. Ya dubi da Rusi cikin alamun razana ya ce, "Eh, me aka ce?" Da Rusi ya dariya ce, "Saboda me kake damun kanka akan abin da bai damu da kai ba? Ina mai shawartar ka da koyi yadda ake danna zuciya a lokacin da ta kamu da son abu, kamar yadda nake danna son Gimbiya Zaina a cikin raina, duk da cewa na san tana tsananin ƙaunata." Ko da jin wannan tambaya sai mamaki ya turnuƙe Mujahid ya ce, "Kai kuwa ya aka yi kasancewa tunanin Sarila nake yi?" Ko da jin wannan batu sai Jarumi da Rusi ya murmushi ya ce, "Ai tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Duk abin da mutum yake so yana tare da shi. Kada ka manta cewa tun a farkon haɗuwarmu da ku na gane cewa kana matuƙar son Sarila. Abin da zan yi maka albishir da shi shine mahaƙurci mawadaci ne. Ka ci gaba da jira, akwai lokacin da Yazirina za ta baka soyayyarta, amma ba yanzu ba." Ko da jin wannan batu sai Mujahid ya kamu da tsananin farin ciki, bai san sa'ad da ya rungume da Rusi ba yana mai cewa, "Yaya aka yi kasancewa Sarila za ta so ni a nan gaba?" Da Rusi ya ce, "Ba na duba, ba na tsafi, amma ina amfani da tunani ne da kuma hangen nesa. A yanzu haka son da kake yi wa Sarila ya sa ka kasa karɓar addini na, saboda kana tunanin cewa idan ka karɓe shi ba za ta taɓa yarda da kai ba har ta baka soyayyarta. To ka sani na yi maka uzuri kuma na yi maka alƙawari akwai lokacin da zai zo komai daidaita." Mujahid ya dubi da Rusi cikin alamun rashin fahimta ya ce, "Me kake nufi da cewar akwai lokacin da komai zai daidaita?" Jarumi da Rusi ya sake yin murmushi ya ce, "Wai shin me kake ci ne na baka na zuba? Ka sani cewa gaggawa aikin shaiɗan ne, za ka ga komai da idanunka, kawai ka bi a sannu." Har Jarumi da Rusi ya yunkura zai miƙe, sai Mujahid ya riƙo hannunsa ya ce da shi, "Ina kuma za ka tafi ka bar ni alhalin ni ma ina da wata magana mai muhimmanci wacce zan gaya maka?" Da Rusi ya ce, "Ina son zan je masallaci ne na zauna na ci gaba da addu'o'ina saboda ina da waɗansu manyan buƙatu a gabana." "Wacce magana ce mai muhimmanci wacce tuntuni baka sanar da ni ba?" Mujahid ya ajiyar zuciya ya ce, "Ka taka a hankali, na fahimci cewa Yazirina ta kamu da son ka, kuma ita ma tana son ta karɓi addininka." Kwalajin wannan batu da Lucy sai ya yi murmushi ya ce, sai yanzu kake tunanin na san da hakan, amma saboda na san cewa ba abu ne zai yiwu ba shi sa tuntuni ban ɗauke shi da muhimmanci ba. Da Lucy na gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye fice daga cikin ɗakin. Shi kuwa Mujahid sai ya bi shi da kallo kawai yana mamakin irin ƙwaƙwalwarsa da kuma basirar da Allah ya bashi. A can ɓangaren masaukin su Sarila kuwa, bayan sun ci abinci sun sha magunguna bisa tsamin jikinsu saboda dakuwar da suka yi a filin gasa, sai suka kishingiɗa a kan shimfiɗinsu a cikin tsananin gajiya tamkar za su yi bacci. Amma sai dukkaninsu idanunsu suka bushe, kowacce ta yi shiru tana tunani a cikin ranta tsawon 'yan daƙiƙu, ɗayansu bai ce ƙala ba.
Daga can sai Sagir ta ja dogon numfashi ta ajiye, ta dubi Zirina cikin alamun tsananin takaici ta ce, "A duniya ba a taɓa tozarta jarumtaka ta ba da wulaƙanta ni kamar yadda Suzaina ta yi mini. Ki sani cewa a halin yanzu ina jin tsananin ƙiyayyarta a cikin zuciyata fiye da yadda na tsani mutuwata, kuma na rantse da girman mahaifinmu sai na cusa mata baƙin ciki da za ta tafi da shi har kabarinta." Ko da jin wannan batu sai Yaziri ta dubi Sagila cikin alamun tsananin mamaki ta ce, "Ke kuwa ta yaya za ki sami nasarar cusa wa Zainab baƙin ciki alhalin ta fi ki komai, ta fi ki kyau, ta fi ki jaruntaka game da dukkan gata na duniya?" Sa'ad da Yaziri ta zo nan a zancenta, sai Sagila ta bushe dariyar mugunta, lokaci guda kuma ta haɗe fuskar ta ce, "Idan mutum ya zai maka alƙaƙai, kana tsayawa ne ka yi tunani ka gano lagonsa. Su Zainab ba ta da wani lago face sanin take yi wa jarumi da Rusi. Daga yau zan fara kafa ɓacin soyayyarsa akan daga yau zan fara kafa ɓacin soyayyarta akan Darusi, kuma dole yadda zan yi na ribace shi na raba shi da ita sai na yi. Wannan shine babban makamin da zan iya tarwatsa rayuwar Zainab da shi. Ina mai tabbatar miki da cewa sai na mallaki jarumi da Rusi komai rintsi da tsanani, ko da kuwa sama da ƙasa za ta haɗe. Zan jure duk irin wulaƙancin da zai yi mini kamar yadda na wulaƙanta shi a baya, har sai zuciyarsa ta karaya ya kamu da tsananin ƙaunata. Ki sani cewa ba wai sai da kyau da kuɗi ko jaruntaka mace za ta iya siya zuciyar ɗa namiji. Akwai hanyoyi na ƙissa gami da nuna masa tsananin so da kuma sihiri wanda ba na tsafi ba. Akwai sirrika da dama na al'ada waɗanda na gada tun iyaye da kakanni." Lokacin da Sagil ta zo nan a jawabinta, sai hankalin Yazirina ya ɗugunzuma ainun, idanunta suka zazzaro cikin alamun tsananin damuwa. Ta dubi Sagil ta ce, "Amma dai ni a ganina bai kamata ki yi haka ba, kuma ko kin aikata hakan ba za ki yi nasara ba." Da jin haka sai Sagil ta daka wa Zirina tsawa, ta firgita ainun har hanta cikinta ta kai hannun ta dube ta a fusace ta ce, "Kada ki ɗauke ni wata shashasha ki ɗauka cewa ban san abin da ke cikin ranki ba. To ki sani tun a farkon haɗuwanmu da jarumi da Rusi na gane cewa kin kamu da son sa. Ki kwantar da hankalinki, ni soyayya ta a gare shi ba ta gaskiya ba ce. Kawai zan yi amfani da shi ne zuwa tsawon ɗan lokaci sannan na bar miki shi. Idan kika kuskura kika tona mini asiri bisa abin da nake shirin ƙullawa, mutuwa ce hukuncinki." Ko da gama faɗin hakan sai jaruma Sagila ta juya wa Zirina baya, ta rufe idanunta ta kama bacci abinta. Ita kuwa Zirina hankalinta ne da gunzuma ainin, ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Bayan an gabatar da sallar isha'i a masallaci, jama'a sun fito daga cikin masallacin, sai sarki ya kama hannun jarumi da Rusi ya riƙe ya ja shi suka tafi zuwa can turakarsa domin su ci abincin dare tare kamar yadda ya tsara. Lokacin da suka fara tafiya a cikin harabar gidan sarautar sai sarki ya ce, "Wai shin mene dalilin da yasa ka ƙi yarda ku yi wasan ƙarshe na wannan gasar jaruntaka a yau ɗin nan?" Ko da jin wannan tambaya sai da Rusi ya maida wa sarki martanin murmushi ya ce, "Ya shugabana, kowa a garin nan ya san irin jaruntaka ta da kuma kowa a garin nan ya san irin jaruntakata, kuma an san cewa na fi Zaina iya yaƙi da ƙarfin damtse, duk da cewa sa'ad da muka fafata a wancan gasar da ƙyar na sami nasara a kanta. Ka tuna cewa ta gaji liƙis a lokacin da ta yi wannan gumurzu har sau uku a filin gasa. Idan muka fafata na ba ta dama ta yi nasara, dole mutane su gane cewa alfarma na yi mata. Amma idan a gobe ne muka fafata, dukkaninmu za mu ji jiki kuma 'yan kallo za su gamsu da dukkan sakamakon ƙarshe na gasar." Ko da Rusi ya zo nan a jawabinsa sai sarki ya yi dariya ya ce, "Tabbas Allah ya hore maka basira da hangen nesa irin ka ba sa da yawa a duniya. Amma abin da nake so da kai shine a gobe idan kuka fafata kada ka ba ta dama da sami nasara a kanka. Kai nake so ka karɓi kambun gasar daga hannunta." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnike da Rusi ya ce, "Ya shugabana, me yasa kake son na karɓi wannan kambun jaruntaka daga hannun 'yarka?" Sarki ya yi ajiyar zuciya ce, "Ya kai wannan jarumin jarumai, ina so ka sani cewa duk abubuwan da suke faruwa a yanzu a cikin birnin nan nawa, manyan sarakunan da ke wannan nahiya da manyan bokaye suna gani, ko kuma in ce suna samun labari. Idan aka ka karɓi wannan kambun jaruntaka, zukatan maƙiya za su karaya su fara tunanin cewa lallai addininka abin gaskatawa ne, musamman a nan gaba idan aka ga kun shiga cikin kogon taskar ajali ka fito a raye cikin ƙoshin lafiya. Ko da sarki ya zo nan a zancensa sai da Rusi ya cika da mamaki ya jinjina wa sarki ya ce, "Tabbas duk wanda ya riga ka kwana dole ya riga ka tashi. Gashi dai yanzu saboda ka riga ni zuwa duniya ka hango mini abin da ko kaɗan ban yi tunaninsa ba a cikin ƙwaƙwalwata." Ko da jin wannan batu sai sarki ya rungumo da Rusi a jikinsa ya bushe dariya ya ce, "Wannan gaskiya ne, to amma akwai wani abu guda da nake so na gaya maka. Lallai ka yi taka tsantsan da duk masoyanka da maƙiyanka, domin a koyaushe komai na iya sauyawa.
Sa'ad da jarumi Darusu ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya ɗugunzuma, ya yi sauri ya janye jikinsa daga jikin na sarki, ya dube shi a firgice ce, "Ya shugabana, me kake nufi da na kula da masoyana da maƙiyana? Komai na iya sauyawa." Sarki ya murmushi sannan ya ce, "Ka zamo mai haƙurin jin amsar wannan tambaya a yanzu, ka nutsu ka yi amfani da basirarka da ƙwaƙwalwarka domin ka gano komai, saboda yin hakan shine sanin karatu a cikin wannan duniya, wacce ta kasance babban makaranta." Ko da gama faɗin haka sai sarki ya yi shiru, bai ƙara cewa uffam ba, ya ci gaba da jan hannun Darusi har zuwa cikin falon turakarsa. Da shigarsu cikin turakar sai suka yi kicibis da Gimbiya Suzaina a zaune bisa kan teburin cin abinci, ta caɓa ado na musamman, ga mahaifiyarta a zaune a kusa da ita. Fuskar Suzaina na cike da annuri gami da murmushi, ta miƙe tsaye ta karɓi sarki tana mai masa maraba da zuwa, kuma ta riƙo hannun damansa suka taho tare zuwa kan teburin abincin. Da isowarsu sai mahaifiyar Suzaina ta miƙe ta karɓi sarki daga hannunsu ta ce, "Ku bani abina domin nan fada ta ce ba ta kowa ba." Da jin haka sai suka bushe da dariya gaba ɗaya. Jarumi Darusi sai ya guntuwan dariya ya sake ya haɗa idanu da Suzaina, sai ya haɗa rai. Da yake Suzaina ta san laifin da ta yi masa, ko kaɗan ba ta damu da fushin da yake yi ba. Kawai sai ta ci gaba da sha'aninta ba tare da ɓata wani lokaci ba. Mahaifiyar Suzaina ta zuba wa sarki da Suzaina abinci a kan farantin da ke gabansu. Kafin a zuba wa Darusi, sai Suzaina ta yi rub ta zuba masa. Nan dai kowa ya bismillah aka fara cin abincin, inda jarumi Darusi ya kasa ɗaga kansa ko sau ɗaya ya dubi sarki da matarsa saboda tsananin kunya, kuma da ƙyar ma ya iya yin loma biyu. Ko da sarki ya fahimci halin da jarumi Darusi ke ciki, sai ya dubi matar tasa ya ce, "Abincin nan ya fita daga raina, kayan marmari kawai nake buƙata. Ki je ki kai mini cikin turakata a yanzu." Yana gama faɗin hakan sai ya miƙe tsaye nufi cikin turakarsa cikin hanzari. Ita ma mahaifiyar Zainab ta miƙe tsaye ta nufi wani ɗakin daban. Ko da ganin haka sai shi ma jarumi Darusi ya ajiye cokalin da yake cin abinci, ya miƙe tsaye da nufin ya fice daga cikin falon. Amma sai Zainab ta yi rub ta miƙe da sauri ta sha gabansa kamar za ta rungume shi, domin ta kusance shi ainun har suna iya jin numfashin juna. To mai zai faru? Sai mu haɗu a cikin littafi na 8 domin jin cigaban wannan ƙasaitaccen labari. A nan muka kawo ƙarshen littafin Taskar Ajali, littafi na 7 na Abdulaziz Sani Madakin Gini. Wani Shehu Usman ke jagorantar karanta muku a tashar Hausa Novels TV. Sai a mana subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa da za a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.